Saƙo na musamman zuwa ga masu yi mana ƙorafin ba sa samun labarinmu mai suna Imtihal a inda muke saka shi, in dai ba a kan YouTube ba. To yanzu dai muna sa labarin Imtihal a cikin YouTube cikin wani sabon dandali mai suna Duniyar Hausa Novels. Kawai kai tsaye ku yi searching da sunan Imtihal ko kuma direct ku yi searching da sunan Duniyar Hausa Novels domin samun labarin Imtihal. Kada ku manta idan kun je ku danna subscribe domin samun labarin a duk lokacin da muka ɗora shi a kan YouTube. Muna godiya sosai da sosai da kasancewa da kuke tare da mu. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda kashi na 14 wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Sai kusan ƙarfe 6 Abu Turab ya dawo riƙe da leda. Alta da ke waje ya kaɗa kai ya ce, "Ka dawo?" Abu Turab ya ce, "Eh na dawo Baffa, sannu da aiki." Alta ya ce, "Kai ka dai samo maganin ko?" Kai Abu Turab ya gyaɗa masa ya ce, "Na samo." Daga haka ya shiga. Binta kaɗai ce a tsakar gidan tana kwasan tuwo, ta washe baki ta ce, "Har ka dawo Aliyu?" Kallonta ya yi don sai da ta sa mami ta faɗo masa. Ta fi kowa kiransa da sunan nan wato Aliyu. Ya ce, "Na dawo, babu kowa a ɗakin?" Ta ce eh, ita kaɗai ce. Ya duka ya shiga bukkar, zaune ya ganta ta haɗe kai da gwiwa. Ya ƙarasa a sanye ya ajiye leda hannunsa ya ɗago ta ya ce, "Samha." Ta kalle shi da idanuwanta da suka yi ja. Cikin sanyin murya ya ce, "Kuka kike ko?" Sauke idonta ta yi, ya kamo hannunta ya ce, "Ki yi haƙuri, ni na jawo miki duka wannan wahalar, na san baki saba da ita ba. Amma saboda soyayya ta ki daure ki jure na ɗan wani lokaci." Ta fashe da kuka ta ce, Ni ba complain nake ma ba." Gefenta ya dawo ya zauna ya jawo ta a jikinsa ya ce, "Ban ce kina complain ba, amma kuma na san baki saba da irin wannan rayuwar ta wahala ba." Bata ce komai ba ya ce, Kin fara period ɗinki ne?" Ta girgiza mai kai ya ce, "Amma dai yana kan hanya ko?" Shiru ta yi bata ce komai ba ya ɗago kanta ya ce, "Share ni ma kika yi wato ba za ki kula ni ba ko?" Ƙwace kanta ta yi ta ce, "Ta ya aka yi ka sani?" Ya yi murmushi ya ɗaura kansa a kafaɗarta ya ce, "Na sani mana saboda ni doctor ne." Ta yi masa wani kallo ta gefen ido ta ce, "Ko dai sa ido ko? Kawai don ka ga na yi amai shi ne za ka faɗi haka." Kamar za ta yi kuka ta ƙare maganar, dariya ya kai bakinsa kunnenta ya ce, "Ni ɗin ko? To shi kenan, in ma ya zo ya fara wahalar min da ke ko kallon ku ba zan yi ba. Ya gama wujijjiga ki ni dai sai dai na zuba ido." Murmushi ta yi ta ɓoye fuskarta a jikinsa. Lokaci ɗaya Binta ta faɗo ɗakin, da sauri ya sake ta ita ma ta ja baya. Binta na ganin haka ita ma da sauri ta fita. Ya kalli Samanta ya ga ta wani haɗe rai, bai ce komai ba. Ledan da ya kawo ya buɗe, pad ne leda biyu, sai inner wears da allurori da drugs da ya kawo mata, sai kuma abun goge baki da sabulu da kuma kwandon wanka, sai wata gown da ya siyo mata har guda biyu ya zube mata su a gabanta. Ta ɗauke kai bata ce komai ba. Ya buɗe ɗaya ledan ya fiddo da ledojin kaji guda biyu ya ajiye mata ɗaya ya ajiye ɗayan a gefe, sai kuma biredi guda biyu da Blue Band ɗayan da ya siyo da kayan tea. Sai table water babba. Miƙewa ya ɗau ledar kaza ɗaya da bread ɗin ya fita don ya kai masu Binta. Bayan isha Abu Turab na zaune tare da Baffa. Binta ta fito ta ce, "Aliyu ina jin fa ciwon cikin ne ya dawo, sai juye-juye na ga take yi." Hansai da ke cin tuwo ta ce, "Subhanallahi, ka ba ta magungunan kuwa?" Miƙewa ya shiga ɗakin, Binta ta bi bayansa, ya durƙusa a gabanta ya ce, "Sannu diya." Ta girgiza mai kai hawaye na sauko mata. Ɗago ta yayi ya buɗe ledar da magani ke ciki, ya ɓalla mata guda biyu ya bata da ruwan goran ta sha. Sai da ya ga ta ɗan nutsu sannan ya miƙe ya fita. Hansai ce kaɗai a tsakar gidan. Sai Binta da ta gaji da tsayuwa tun ɗazu a ɗakin ta fito. Hansai ta ce, "Ta samu bacci ne?" Ya ce, "A'a, ya mata sauƙi ne." Hansai ta ce, "To Allah dai ya sawwaƙe, dama ashe matarka ce?" Kallon Binta ya don ya san ta yi mata wata magana kenan. Ya gyaɗa kai kawai ta ce, "Allah sarki, ai ni na yi zaton ƙanwarka ce, ashe ma mai ɗakin ce. To shiga ciki sai ka tsaya tare da ita tunda ma ba ta da lafiya." Ya ce, "To." Hansai ta ce, "Binta za ta kawo muku bargo." Juyawa ya koma ɗakin. Ba a ɗau wani lokaci ba Binta ta yi sallama a bakin ƙofa ya fita, ya karɓi bargon ya dawo ɗakin. Zaunawa ya yana kallon Samanta ya ga har ta fara bacci ya shimfiɗa.
Ya shimfiɗa ɗan bargon a ƙasa ya rage lamp ɗin ɗakin sosai ya kwanta. Can cikin dare ta kusa faɗowa kansa bayan ta sauka daga kan katifa. Ya miƙe zaune ya riƙo ta ya ce, "Me ya faru?" Riƙe shi ta yi ta ce, "Amai nake ji." Ya rungume ta ya ce, Amma cikin ya daina ko?" Kai ta gyaɗa masa ya fara shafa mata bayanta a hankali murya can ƙasa ya ce, "Aman zai koma kin ji?" Bata ce komai ba sai rufe idonta da ta yi. Haka ya dinga yi mata har ta ji aman ya koma. Ta zame jikinta ta koma kan gado ta kwanta. Ya jima a nan zaune ganin kamar ta yi bacci ya koma ya kwanta. Washegari da asuba tun da ya idar da sallar asuba a ɗakin yake yi ta tunanin inda za su, ga shi ba shi da kuɗi isassu a hannun shi. Kuɗin akawun ɗin Hajiya Mariya ma ba shi da yawa wanda ta ba shi. Miƙewa Samantha ta yi zaune, ya juya yana kallon ta, ganin yadda ta ɓata fuska ya dawo kusa da ita ya ce, "Me ya faru?" Kamar za ta yi kuka ta nuna masa cikinta, ya ce ya fara ne? Ta gyaɗa masa kai, ta miƙe ta nufi inda ya ajiye kayan jiya ta ɗau pad da brush ɗinta ta ɗauka da makilin. Ya ce, "In raka ki?" Wani kallo ta yi masa ya yi murmushi yana shafa kai ya ce, "Ok sorry, a dawo lafiya." Ko da ta dawo tilasta ta yi sai da ta ci biredi da bota ɗin da ya ajiye mata saboda allurar da zai mata. Da ƙyar tana juye-juye ta ci kaɗan ta sha ruwa ya mata alluran ta kwanta. Sai da gari ya fara wayewa sannan ta samu bacci ya ɗauke ta. Ya miƙe ya fita daga ɗakin. Binta da ke shara ta gaishe shi da Fulanci ya amsa yana tambayar ta ta tashi lafiya? Ta yi murmushi ta tafi ta ɗauko wani flask da kula ta dawo ta miƙa masa ta ce, "Ga shi karin kumallonku ne." Karɓa ya ce, "Mun gode." Ya koma ɗaki ya ajiye ta yi sallama a bakin bukkan ta ce, "Ga kofi nan." Fitowa ya karɓi kwaf ɗin ya koma ya ajiye. Muryar Alta ya ji da Fulanci yana cewa, "Ali na fito kiwo sai na dawo." Abu Turab ya fito ya gaida shi. Alta ya ce, "Ya mai jikin naka?" Abu Turab ya ce, "Ta ji sauƙi Baffa, ƙila ba za ka dawo ka same mu ba ma an jima za mu ɗau hanya." Baffa ya ce, "Allah mai girma, shi ya sa ba a sabo da baƙo, ba za ku jira wani ɗan lokaci ba ko kuma idan na dawo da rana ba?" Abu Turab ya yi murmushi ya ce, "So nake mu isa gida da wuri." Baffa ya ce, "To Allah ya tsare, ni ba ni da komai da zan ba ku, amma Binta za ta tatsar muku nonon shanu ku tafi da shi, ba mu da komai baya ga wannan." Abu Turab ya ce, "Ayya ba komai Baffa, mun gode da karramawar ma da kuka yi mana ai ta isa." Alta ya ce, "To Allah ya tsare ku. Ka gaida mutanen gidan, Allah ya tsare gaba." Abu Turab ya fito da 10,000 cikin kuɗin jikinsa ya miƙa masa ya ce, "Ga wannan ba yawa Baffa, insha Allah wata ran za mu kawo muku ziyara." Alta ya buɗe ido ya ce, "Ai haka?" Abu Turab ya ce, "Kai dai ka karɓa Baffa." Alta ya karɓa da hannu bibbiyu ya dinga masa godiya yana shi masa albarka yana masa Allah ya tsare hanya har ya fita. Wanka Abu Turab ya shiga kewayen ya yi. Bayan ya fito ya shiga bukka, har lokacin bacci Samantha take. Ya shirya cikin kayansa da ya wanke jiya ya fita da na Baffa yana kallon Binta da ke zaune tsakar gidan ita kaɗai ya ce, "Baba fa?" Bata kalle shi ba ta ce, "Ta je ƙauyen da ke gaba da namu siyo gero." Ya ce, "Ki ban sabulu zan wanke kayan nan." Ta miƙe ta isa gabansa ta karɓi kayan ta ce, "Zan wanke maka." Ya ce, "No, kar ki damu zan wanke." Bata saurare shi ba ta nufi gun randar ruwan ta ɗiba. Ya ɗaga kafaɗa ya juya ya koma ɗaki ya buɗe flask ɗin da ta bashi. Ya ga kunu ne ya buɗe kulan ya ga ƙosai. Ɗiban kunun ya ɗau ƙosan ya fita ya shimfiɗa tabarma ya zauna ya shiga ci a nan. Lokaci-lokaci yake kallon ta har ta gama wankin ta shanya kayan a igiyar da ke tsakar gidan. Ya koma inda take ta koma inda take ta zauna. Ya ce, "Ke kin karya ne?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi. Ya ce, "Yaushe Baba za ta dawo?" Ta ce, "Ƙila tana kan hanya yanzu haka." Ya ce, "Ba kya zuwa makaranta ne?" Ta kalle shi ta ce, "Yau Alhamis." Ta kalle shi ta ce, "Ai yau Alhamis ba ma zuwa makaranta." Ya ɗan buɗe ido ya ce, "Haka fa." Bai kuma cewa komai ba. Can ta ce, "Bacci take ne?" Ya ce, "Eh." Haka suka yi ta zama a tsakar gidan shiru har sai da Hansai ta dawo ya miƙe ya karɓar mata kayan da ke hannunta sannan suka gaisa. Sai kusan 9:30 Samantha ta tashi daga bacci. Har lokacin Abu Turab na zaune a waje. Ta miƙe ta ɗau sabulu da kwandon wanka ta fita. Su biyu ne a tsakar gidan shi da Binta da ke wanke gero. Samantha bata ko kalle su ba. Abu Turab ya bi ta da ido ya ce, "Wanka za ki yi?" Binta na jin haka ta miƙe ta ce, "Bari in je in juye miki ruwan zafinki." Daga haka ta ɗau bokitin ta nufi wajen murhu ta juye ruwan ta kai mata bokitin.
Randa ta sirka mata da ruwan sanyi ta ce, "Bari in ɗauko miki sabulu." Samantha ta ce, "Akwai sabulu a nan." Binta ta ɗauko kwando ta miƙa mata. Samantha ta shiga bayin. Miƙewa Abu Turab ya shiga ɗaki. Samantha na shigowa bayan ta yi wanka bata ko kalli Abu Turab ba ta nufi gun kayan da ya siya mata ta durƙusa. Can ta kalle shi ta ga kallonta yake yi. Ta ɓata fuska ta ce, "Kaya zan sa." Ya zaro ido ya ce, "Na riƙe ki ki sa mana." Ta ce, "To ka fita kawai." Murmushi ya ce, "In fita gun Binta ki kuma ɗaure min fuska kenan ko?" Ɗaukar abin da za ta ɗauka ta yi ta nufi ƙofa ya fisgo ta ta ce, "Wayyo ni kawai ka ƙyale ni, kayana zan je in sa a waje." Ya zaro ido ya ce, "To me za ki ɓoye min nan?" Ta yi masa wani irin kallo ta ce, "Sai dai in na wasu ka sani dai ba nawa ba." Dariya ya kai bakinsa kunnenta ya ce, "Kalle ki da Allah, ke ai ta musamman ce shi ya sa. Kuma tawa ce ke ke kaɗai." Ƙwace kanta take son yi ya ƙi sake ta, ta ɓoye fuskarta a jikinsa kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba na son irin haka doctor." Yana dariya ya ce, "To na daina baby, but a nan za ki sa kayanki." Babu yanda ta iya haka ta shirya a ɗakin. Kawai shi kuma ya juya kamar baya kallonta. Tana gama shiryawa ya zuba mata kunu ya miƙa mata ta sha kaɗan ta ajiye ƙosan ma. Shi ma wai ba ta ci. Yana kallonta ya ce, "Za mu tafi yanzu." Kallonsa ta yi ba ta ce komai ba. Can ta miƙe ta fara gyaran ɗakin ya taimaka mata suka gama. 11 suka fito za su wuce. Hansai ta fito tana masa Allah ya tsare hanya tana cewa Allah ya sa ba shi kenan an gama zumuncin ba daga nan. Abu Turab ya yi dariya ya ce, "Insha Allah ba za mu mance da ku ba baba. Wata rana za mu zo mu kawo muku ziyara." 3,000 ya bata ta dinga godiya har da hawayenta. Abu Turab ya kalli Binta da ke zaune da nesa da su ya ce, "Babu sallama Fatima?" Kallonsa ta yi ya ga hawaye cike a idonta. Hansai ta ce, "Ka ji shashanci, to tashi ki raka su mana." Samantha ta yi ma Hansai sallama sannan ta fita. Ya ƙarasa kusa da Binta ya durƙusa ya ce, "Na ce miki ai za mu zo mu kawo muku ziyara wata ran fa." Ba ta ce komai ba sai share hawayen idonta da take ya ce, "To tashi ki raka mu." Ba musu ta miƙe ta ɗau sandarta na kiwo da nonon da ta tatsar musu yana gaba tana biye da shi. A baya suka fita. Ƙarasawa ya kamo hannun Samantha ya ce, "Ba ku yi sallama da Binta ba." Ta kalli Binta ta gefen ido ta ce, "Mun tafi, Allah ya saka da alkhairi abubuwan da kuka yi mana." Kai kawai Binta ta gyaɗa mata. Daga haka ya ce, "Mu je to ki raka mu inda za mu samu babur." Gaba ta shiga suna biye da ita a baya. Sun yi nisa sosai sai ga wata mota na tahowa a bayansu. Abu Turab ya ce, "Wannan fa?" Binta ta kalli motar ta ce, "Motar Ɗan Lado ne. Shi ɗaya ne mai mota a rigar nan, a birni yake aiki. Da ka tsayar da shi ka ji inda za shi ko?" Abu Turab ya tsayar da motar kamar yadda ta ce. Ai kuwa ya tsaya ya sauke gilas. Abu Turab ya gaida mutumin. Mutumin dai zai iya kaiwa shekaru 40 ya amsa yana kallon shi. Abu Turab ya ce, "Don Allah idan ba damuwa ina ka nufa?" Mutumin ya ce, "Gombe za ni." Abu Turab ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "To mu ma ai can muka yi, za a taimaka mana?" Mutumin ya ce, "Ba matsala, ku shigo." Abu Turab ya buɗe ma Samantha baya ta shiga ya rufe. Ya kalli Binta da wasu hawayenta suka ciko idonta. Ya ciro 2,000 duk da ya so ya ba ta fiye da haka ya damƙa mata a hannunta ya ce, "Na maki alƙawarin wata rana za mu dawo." Da ƙyar ta yarda ya sa mata a hannunta ta miƙa masa nonon da ke leda. Ya karɓa ya yi godiya sannan ya juya ya shiga gaban motar ya ɗaga mata hannu. Ta juya da sauri ta bar wajen. Ɗan Lado ya ja motarsa ya ce, "Amma ba a nan rigar kuke ba ko?" Abu Turab ya ce, "Eh, mu baƙi ne." Ɗan Lado ya ce, "Da alama kam ai na gani." Ya ƙara da cewa, "To Allah ya sauke mu lafiya." Daga haka ya maida hankalinsa kan tuƙin da yake. Da gani dai ka san hannunsa bai gama faɗawa ba. Da madubi Abu Turab ya dinga kallon Samantha ganin yadda ta wani turo baki. Dariya yake son yi amma ya dake har suka isa Gombe. Bayan tafiyar awa 2.5 babu wanda ya ce komai a cikinsu. Abu Turab sai kallon garin Gombe yake yana tunanin to ta ina ma za su je. Saboda babu wanda ya sani a Gombe, in fact bai ma taɓa zuwa ba. Ɗan Lado ya katse masa tunaninsa da ya ce, "Ina za ku sauka kenan?" Abu Turab ya kalle sa ya ce, Ko nan ne ka sauke mu kawai. Ɗan Lado ya yi fakin, Abu Turab ya buɗe motar ya fita, ya zaga ya buɗe mata, ita ma ta fito. Ya karɓi ledar kayan da ke hannunta, ya yi ma Ɗan Lado godiya, ya ja motarsa ya wuce. Kalle-kallen wajen Abu Turab ya shiga yi, yana neman bankin da yake ajiya. Ya ga duka ukun a area ɗin, ya san First Bank da GT Bank dai ba layi a ciki. Hakan ya sa ya yi deciding ya shiga Unity Bank. Ya kalli Samantha ya ce, "Zan shiga banki, sai ki jira ni a waje ko za mu tafi tare?" Ta girgiza masa kai kawai ta yi zamanta a gaban bankin. Shi kuma ya shiga ciki. Direct ya tafi gun, bai wani jima ba aka yo kan shi. Ya ce yana son a duba masa ko nawa ne a akawun ɗinsa. Daga sama har ƙasa matar ke kallon shi, can ta ce, ATM ɗin waje ne yake aiki, ko wayarka fa?" Ya ce, "Akwai layi sosai."
Inna lillahi wa inna.
Ya ce mata, "Idan na bi layin ATM akwai layi sosai. Wayata kuma ta faɗi, ba ni da ita. Idan za ki taimaka min kawai ki taimaka min." Da kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa, sai kuma ta ce, "Faɗo account number ɗin." Ya faɗa, ta yi danne-dannenta, sannan ta kalle shi, ta kalli hotonsa da ke jikin kwamfuta. Ta ce, 620,000 ne. Ya zauna ya ce, "Good, na gode ƙwarai. Ana sayar da withdrawal slip ne a nan?" Ta nuna masa gun da zai siya, sannan ta kira wani kwastoma. Yana zuwa ya ɗauka, ya ciro 1,000 da aka ce ya bayar ya miƙa. Ya ari pen ya cike slip ɗin. 200,000 ya saka ya yi signing, ya nufi gun cashier. Su ma sai da ya yi masa jan ido wani da cewa kawai ya tafi ATM ya cira, su suna aiki. "Haba, wane ATM zan je? Ba fa 50,000 zan cire ba malam. Kawai in dai ba za ku gaya min ba kawai ku faɗa, wannan ai wulaƙanci ne. Awa nawa zan ɗauka ina cire 200,000? Please answer me saboda ina son in fice daga nan wajen da sauri." Bayan da suka iya, haka suka karɓa. Bayan 'yan mintuna kaɗan da ba su wuce 5 ba, suka ba shi kuɗin. Nan ya roƙi alfarmar jaka aka ba shi, ya zuba kuɗin ya yi ficewarsa. Ya isa gun Samantha ya ce, "I'm sorry dear, tashi mu je." Ta miƙe, ya karɓi ledar hannunta suka nufi titi. Yana kallon ta ya ce, "Dear, hotel fa za mu je kafin mu samu solution." Ta kalle shi ta ce, "Hotel kuma?" Shiru ya yana kallon ta. Ta ɗauke kanta, ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kawai ai na kwana ɗaya ne, kin ga ba mu san kowa a Gombe ba, kuma wannan shine karonmu na farko da muka shigo." Jin bata ce komai ba ya tsayar da mai adaidaita ya ce, "Hotel mafi kusa za ka kai mu." Sai da ya tsaya ya ɗan yi tunani sannan ya shiga. Ba laifi, hotel ɗin yana da kyau. Ya biya kuɗin kwana ɗaya 25,000 a reception, aka ba shi muƙulli da room number. Babban ɗaki ne sosai da toilet a ciki. Ya kalli Samantha da har lokacin ta ƙi cewa komai, ya zauna a bakin gado bayan ya ajiye leda hannunsa yana kallon ta ya ce, "Wato kin biyo ni amma har yanzu ba ki gama gaskata ni ba ko Sama?" Ba ta bari sun haɗa ido ba ta ƙaraso ɗakin a sanyaye ta zauna a can ƙarshen gado. Girgiza kai ya miƙe ya buɗe jakar da ke ɗauke da kuɗi, ya cire 100,000 ya sa a aljihu ya ce, "Ina zuwa yanzu yanzun nan zan dawo, me za ki ci?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ni duk abin da ka siyo ma zan ci." Ya juya ya fita ya kulle ɗakin. Tagumi ta yi tana tunanin anya kuwa ta yanke shawara mai kyau kuwa da ta biyo shi, ta ƙyale iyalinta gaba ɗaya da family ɗinta a gida. Hawaye ne ya cika idonta, ta faɗa kan gado ta fashe da kuka. Saboda me? Garin ya aka yi har ta bari hakan ma ya faru? Kwana ba su fi fa wata 2 da haɗuwa ba. Ta san ita dai tana son shi, amma kuma ta san family ɗinta ba za su taɓa bari su yi zaman mutunci ba. Sai da ta yi kuka mai isarta ta miƙe. Wanka ta yi ta fito ta shirya ta yi kwanciyarta a nan da nan bacci ya ɗauke ta. Bayan azahar Abu Turab ya dawo ya ajiye leda hannunsa yana kallon ta. Bai tada ta ba, ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya zo ya gabatar da sallar azahar. Ya jima a zaune yana addu'a, daga bisani ya miƙe ya shiga bayi ya yi wanka ya fito ya shirya cikin ɗaya daga cikin ƙananun kayan da ya siyo. Ya buɗe fried rice ɗin da ya siyo musu da drinks, ya ci wanda zai ci ya ajiye sauran. Kwalin ƙaramar ya ɗauka ya buɗe ya ciro wayar ya sa sabon sim ɗin da ya siyo, ya kunna wayar ya loda airtime ya yi dialing number Hajiya Mariya. Gabansa na faɗuwa, a zuciyarsa ko addu'a yake Allah ya sa ita kaɗai ce a gun.
Bugu ɗaya biyu ta ɗaga, ya shafa kai a hankali ya ce, "Momi." Hajiya Mariya da ke zaune a ɗaki tare da Mami da friends ɗinsu guda biyu, ta saci kallon Momi, ganin kallonta take ta ce, "Hello." Abu Turab ya ce, "Ina ji Momi, ina yini?" "Hello hello" kawai ta dinga cewa, abin da ta dinga cewa kenan. Can ta yi tsaki ta katse. Hajiya Maimuna ta ce, "Network ne ko?" Hajiya Mariya ta ce, "Ai kuwa." Hajiya Salaha ce ta ce, "To ki ɗan fita waje mana." Hajiya Mariya ta taɓe baki ta ce, "Ƙila ki ga ya dawo kuma." Abu Turab da sharp thinking yana jin reaction ɗinta ya san ba ita kaɗai ba ce a gun, don haka bai sake kira ba. Miƙewa Hajiya Mariya ta yi ta ce, "Bari dai, ban san ko masu bani kuɗi ba ne, bari in je waje." Daga haka ta fita, bata ko kalli Abba da ke falo da abokansa ba, ta yi ficewarta waje. Abba ya bi ta da kallo, can ya girgiza kai ya ce, "Wannan Mariyar ma gaba ɗaya ban yarda da ita ba. Bakinsu ɗaya da Aliyu, ba abun mamaki ba ne ma ta san inda yake." Kanal Usman na girgiza kai ya ce, "Ban taɓa ganin mai taurin kai da tsaurin ido irin Aliyu ba." Abba ya ce, "Duk sanda ya kuskura ya shigo hannuna wallahi sai na kashe shi don sai na harba ƙafafuwansa gaba ɗaya." Har ƙofar gida Hajiya Mariya ta fita sanin halin mijin yayarta. Tana fita ta kira lambar da sauri. Aliyu na ganin kiranta ya ɗaga, ta ce, "Aliyu." Ya buɗe ido ya ce, "Momi." Ta ce, "Kuna ina Aliyu?" Shiru ya ta ce, "Oh, ni ɗin ce yanzu kuma ba za ka gaya min inda kake ba?" Ya ce, "Ke kina ina Momi?" Ta haɗe rai ta ce, "Ina tambayar ka kana tambaya ta." Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ki yi haƙuri Momi. Amma kar ki faɗi wani abu a kanmu." A fusace ta ce, "Ni kake gaya haka? Da can ban ce komai ba sai yanzu." Bai san lokacin da ya yi dariya ba ya ce, "Yi haƙuri Momi, ina Gombe." Ta zaro ido ta ce, "Gombe kuma Abu? Wa ka sani a can?" Ya girgiza kai ya ce, "Ba kowa wallahi." Da damuwa ta ce, "Yarinyar fa?" Ya kalli Samanta da ke ta bacci ya ce, "Ga ta nan Momi, bacci ma take." Hajiya Mariya ta ce, "Ka ji tsoron Allah Aliyu, kada ka yi amfani da wannan damar ka cutar da baiwar Allah nan don tana son ka. Kar ka manta fa ba matarka ba ce." A sanyaye ya ce, "Momi, ba ki yarda da Aliyunki ba kenan. Ke ma kin san halina ba hakan halina yake ba." Hajiya Mariya ta ce, "No son, ka san sha'anin rayuwa babu yadda shaiɗan ba zai iya ba." Sosai jikinsa ya yi sanyi ya ce, "Insha Allah Momi, zan kiyaye. Mami fa?" Hajiya Mariya ta ce, "Tana ciki." Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Abba fa?" Ta ce, "Yana nan, but you are in trouble in har ka shigo hannunsa, ka sani kai ma." Aliyu ya yi murmushi ya ce, "Na sani." Da damuwa ta ce, "Kai dai ka kula Aliyu, tausayin yarinyar nan nake ba kaɗan ba, tunda har ta guji iyayenta saboda kai, jan ra'ayinta zuwa Musulunci ba zai yi wahala ba." Ya ce, "Haka ne Momi, dama kuma ina shirin aurenta ne nan ba da daɗewa ba, kin ga kuwa ba cutar ta zan yi ba. Saboda ba na ko kaɗan idan na yaudare ta kin san gaba ɗaya na yaudari rayuwarta ne, idan na yi haka komai zai fi zuwa da sauƙi." Hajiya Mariya ta ce, "Anya na ga kamar ya fi ka jira sai ta amshi Musulunci. Kar ta ga kamar kana using advantage ne da auren nata don ka ja ta Musulunci." Buɗe gate ta ji an yi, da sauri ta ce, "Za mu yi waya Aliyu, kar ka sake kira na daga yanzu." Daga haka ta katse wayar. Abba ta gani a bakin gate. Waya kare a kunnensa ya rako abokansa za su wuce. Ta yi dialing ɗin lambar wata da za ta ba ta kuɗi suka yi magana, sannan ta juya ta nufi gate ɗin. Ya ba ta hanya ta yi wucewarta. Binta ya yi da kallo har ta shiga cikin gidan, ya juya ya koma ciki shi ma bayan abokan sun shiga mota ya shiga part ɗinsa ya kira Mami. Babu ɓata lokaci Mami ta iso, yana tsaye a bakin windo rungume da hannunsa, inda Aliyu ya gado runguma hannu kenan. Ya juya yana kallon ta ya ce, "Hajara, ni fa gaba ɗaya ban yarda da 'yar uwarki ba. Na ga kamar da sa hannunta a abubuwan nan da Aliyu yake. Zan ajiye cewar 'yar uwarki ce in hukunta ta yadda ya kamata." Mami ta ce, "Ban yi mamaki ba. Za ka iya yin abin da ya fi haka ma. Yanzu kuma ka bar zargina ka koma zargin 'yar uwata." Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Ni dai na gaya miki." Juyawa ta yi ta fice daga ɗakin. Ɗakin su Ramla ta shiga ta ci kukanta, Ramla na lallashinta. Kafin ta fita ta koma ɗakinta. Hajiya Mariya na ganin Abba ya kira Mami, dama ta yi saving ɗin lambar Aliyu da wani sunan daban. Ta yi deleting ɗinsa daga call log gaba ɗaya. Ko da Mami ta shigo ɗakin, Hajiya Mariya tana wanka. Ta ɗau wayarta ta fita. Kiranta na ƙarshe ta ƙura lambar ido.
Can ta yi dialing ta ji muryar mace, ta dudduba dai bata ga alamar komai ba ta koma ɗaki. Hajiya Mariya bata tambaye ta dalilin ɗaukan wayarta ba, sai harkar gabanta take. Tunanin Abu Turab ya dinga yi ko dai gida zai kama musu a nan Gombe ne, duk da ya rasa takamaimai solution ɗin da zai fito da shi. Kallon ta yayi ganin tana juye-juye a kan gado, can ta miƙe zaune ya ce, "Cikin ya fara miki ciwo ne?" Ta gyaɗa masa kai. Ya miƙe ya ɗauko mata abinci ya ce, "Sauko ki ci in yi miki allura, saboda kin ga tun jiya ban miki ba." Ba musu ta sauko, ya buɗe mata abinci ta fara ci. Allurar ya haɗa ya ajiye yana jiran ta gama. Bata wani ci da yawa ba ta miƙe, ya ce, "Sauran fa?" Da ƙyar ta ce, "An jima zan ci." Daga haka ta kwanta. Kusa da ita ya ƙarasa ya yi mata alluran. Finger ɗinta ya ƙura ma ido ganin har lokacin zoben da ya sa mata yana nan. Ya kama hannunta a hankali ya ce, "Samha." Ɗago kai ta yi ta kalle shi. Ya sakar mata murmushi ya kai bakinsa daidai kunnenta cikin sanyin murya ya ce, "Ina son ki sosai Samha, zan zama miki jarumi a rayuwa, sannan kuma zan zama miki komai." Hawaye ne ya cika idonta, ya ɗago ta ya rungume ta. Ta fara kuka a hankali, jin ta yi shiru ya ɗago kanta a hankali ya ga idonta a lumshe. Kwantar da ita ya miƙe ya nufi window yana tunanin next action da zai ɗauka. Can ya ɗau kuɗi ya fita. Wani mai taxi ya tsayar bayan tsayuwar kusan minti 15 da ya yi a bakin titi, duk yana duba mutum cikakke wanda zai tsayar su yi magana. Yana kallon mutumin ya ce, "Please, ina ɗan tambaya ne." Mutumin ya ce, "Allah ya sa na sani." Abu Turab yana shafa gemunsa ya ce, "Ka san inda zan samu agent kuwa? Ina nufin ofis ɗinsu ko ma ina ne." Mutumin ya ce, "Wai na gida?" Abu Turab ya ce, "Eh mana, na gida." Mutumin ya ce, "Wanda na sani da nisa daga nan. Sai dai." Abu Turab ya ce, "No, mu je kawai ka kai ni." Daga haka ya shiga, mutumin ya ja taxi ɗin. Tafiyar kusan minti 20 suka yi suka iso ofis ɗin wasu agent. Abu Turab ya fito ya yi masa godiya ya ba sa 500 ya shiga ofis ɗin. Ba shi ya fito ba sai kusan ƙarfe 6 bayan an ba shi tabbacin nan da zuwa gobe za a karɓar masa gida. Ko da ya dawo lodge ɗinsu tana bathroom tana wanka. Ba a ɗau wani lokaci ba ta fito ɗaure da towel, tana ganin shi ta tsaya a nan bakin ƙofa ya ce, "Na ga alamar ba kya gajiya da wanka yarinyar nan." Murmushi ta bata ce komai ba, ya miƙe zai shiga ya yi alwala. Ta durƙusa da sauri ta ce, "No." Zaro ido ya ce, "Ina ruwana da ke?" Murmushi ya shiga toilet ɗin. Ta miƙe da sauri. Kafin ya fito har ta gama shiryawa, yana kallon ta ya ce, "Zan je masallaci amma yanzu zan dawo." Ta gyaɗa masa kai ya fita. Sai bayan magariba ya dawo ɗakin ya ganta zaune shiru da alamar tunani take. Ya ƙarasa kusa da ita ya durƙusa ya ajiye ledar fruit ɗin da ya siyo mata. "Sorry dear, na jira an yi magariba ne." Ta ɗan yi murmushi ba ta ce komai ba. Ya zauna ya buɗe mata ledar fruit ɗin yana kallon ta. Apple ta ɗauko ta kai baki a hankali, shi ma ya ɗauka ya kai ɗaya baki. Wayarsa da ke kan gado ta fara ringing, ya ɗauka yana kallon screen ɗin ya ga Hajiya Mariya ce. Ya ɗaga ya kai kunne ya ce, "Hello mom." Ta ce, "Aliyu tana ina?" Kallon Samantha ya miƙa mata wayar ya ce, "My mom." Ta sa hannu ta karɓa ta kai kunne. Hajiya Mariya ta ce, "Ya kike Sama?" Samantha ta ce, "Lafiya lau mommy, ina yini?" Ta ce, "Lafiya lau, ki yi haƙuri kin ji? Allah na tare da ku, kar ki wani damu kanki." Kai kawai Samantha ke gyaɗa mata kamar tana ganin ta. Miƙewa ta yi a hankali ba tare da ta kalle shi ba ta ɗau rigar baccinta ta shiga bathroom. Ba a ɗau wani lokaci ba ta fito, kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai, ta nufi kan gado a hankali ta kwanta. Ta juya masa baya. Bayan kusan minti 10 ya miƙe ya cire T-shirt ɗin da ke jikinsa ya shiga bayi. Ko da ya fito ya kashe TV ɗin da ke aiki a ɗakin, ya kashe wutar ɗakin. Ya koma can can kan kujera ya kwanta. Amma ya kasa bacci sai juye-juye yake. Can dai ya miƙe ya shiga bayi ya ɗauro alwala ya fito ya tada sallah. Sai kusan ƙarfe 3:30 ya samu ya yi bacci. Da asuba a masallacin da ke cikin hotel ɗin ya fita ya yi sallah. Sai da gari ya waye ya shigo musu ɗakin da breakfast har ta shirya ya same ta. Yana kallonta da mamaki ya ce, "Ina fita kika tashi amma ko?" Kai kawai ta gyaɗa masa. Ya yi murmushi ya ce, "Ai shi kenan, ga breakfast nan kafin in shirya." Daga haka ya shiga bathroom. Ko da ya fito har ta gama ci.
Ya ce, "Kin ƙoshi kuwa, kin tabbata?" Ta gyaɗa masa kai. Shiryawa ya cikin shi ma ya zauna ya yi breakfast ɗin ya miƙe. Can kuma ya ce mata, "Bacci nake ji Sama, bari na ɗan yi sake yin bacci kaɗan." Murmushi ta yi ta miƙe za ta gyara masa gadon, ya ce, "No, kar ki damu." Daga haka ya yi kwanciyarsa, ta koma ta zauna ta rufe sauran breakfast ɗin. Yana kwanciya bacci ya ɗauke shi. Ita dai tana zaune idonta a kan TV. Sai dai ko kaɗan ba sanin kan fim ɗin da ake yi ta yi ba. Ta yi nisa a tunanin da take, Abbanta kawai take tunani, wanda hakan ya sa hawaye ya cika idonta. Kawai dai tana tunani ne a kan me ta bar family ɗinta kawai saboda wani Aliyu. Haɗe kanta da kujera ta yi, hawaye na sauko mata, sai a sannan take jin bata kyauta ba. Ta yi kukanta mai isarta, daga nan ita ma bacci ya ɗauke ta, don yadda bai yi wani bacci ba haka ita ma jiyan ba wani bacci ta yi ba. Duk tana kallonsa yana yin sallah, sai kusan 10 da wani abu Abu Turab ya tashi, ganin yadda ta kife kai ya miƙe da sauri ya isa gabanta ya dafa ta ya ce, "Samha."
Saƙo na musamman zuwa ga masu yi mana ƙorafin ba sa samun labarinmu mai suna Imtihal a inda muke saka shi, in dai ba a kan YouTube ba.
Ɗagowa ta yi da sauri tana kallon shi, kallon idonta ya dinga yi.
To yanzu dai muna sa labarin Imtihal a cikin YouTube cikin wani sabon dandali mai suna Duniyar Hausa Novels.
Cikin damuwa ya ce, "Kuka kika yi amma ko?" Ta sunkuyar da kanta, ya ɗago da ita ya ce, "Samha, da alama dai Allah ya sa ba nadama kike yi a kan kin biyo ni ba.
Kawai kai tsaye ku yi searching da sunan Imtihal ko kuma direct ku yi searching da sunan Duniyar Hausa Novels domin samun labarin Imtihal.
Ta fashe da kuka tana girgiza masa kai. Duk ya rikice ya ce, "No please Sama, kar ki min kuka don Allah. Na ji zan maida ki gida."
Kada ku manta idan kun je ku danna subscribe domin samun labarin a duk lokacin da muka ɗora shi a kan YouTube.
Da sauri ta girgiza kai cikin sanyin murya ta ce, Ni ba ni ba nadama nake ba." Ya ce, "To me yasa kike yin kuka?"
Muna godiya sosai da sosai da kasancewa da kuke tare da mu.
Goge hawayenta ta shiga yi cikin sanyin murya ta ce, "Kawai dai ina yi ne, na san kuma yanzu haka muna cikin matsala." Ya lumshe ido ya kamo hannunta ya ce, "Allah na tare da mu Sama, kar ki damu kin ji?" Sunkuyar da kanta ta yi ta ce, sannan shi kuma ya ce, "Tashi ki raka ni." Ba musu ta miƙe, ya kashe kayan kallon ya ce, "Mu je." Ƙofa ta nufa ya bi bayanta, suka fita ya kulle ɗakin. Gun agent ɗin da ɗin jiya ya tafi, suna isa daga ɗaya daga cikin agent ɗin ya ce su je ga gidan ko ya yi masa. A motar agent ɗin suka tafi. Gida ne babba haɗaɗɗe mai flat biyu. Gidan na ɗauke da ɗakuna guda uku manya. Abu Turab ya kalli Sama ya ce, "Wannan ya yi miki?" Sunkuyar da kai ta yi. Ya yi murmushi ya ce, "To ai shi kenan. Yallaɓai, gidan ya yi ko?" Babu ɓata lokaci Abu Turab ya biya komai na gidan, kusan 450,000. Da yamma bayan sun dawo daga hotel ɗin ya ce, "Zuwa jibi sai mu koma can ko dear?" Kallonsa ta yi bata ce komai ba, ya kamo hannunta ya ce, "Kin yi shiru." Murmushi ta yi bata ce mai komai ba. Washegari Abu Turab shi kaɗai ya fita ya bar ta tana bacci don zuwa can gidan ya ga abubuwan da ya kamata ya zuba. A ranar ya yi furnishing ɗin gidan gaba ɗaya, har foodstuff sai da ya siya ya ajiye. Ya kashe kuɗi ba na wasa ba. Da yamma ya koma hotel ɗin, wanka ya same ta tana yi, ya kwanciyarsa don ya gaji. Washegari da ya kasance Alhamis, misalin 11 suka tafi can gidan. Nan ya fara tunanin anya zai yi yanda Hajiya Mariya ta ce masa ba kuwa? Bai jin zai iya zama gida ɗaya da ita bayan ba muharramarsa ba ce. Idan shaiɗan bai ci galaba kansa yanzu ba, ya san ko a jima ko a daɗe akwai ranar da abin da yake gudu zai iya faruwa. Kwanciyarsa ya yi a falo yana tunanin next step da zai yi. Ana kiran azahar ya miƙe ya shiga toilet da ke nan falo ya ɗaura alwala ya fita zuwa masallaci. Ko da ya dawo a kicin ya same ta ta ɗaura girki. Ya rungume hannayensa yana kallon ta ya ce, "Well done dear." Murmushi kawai ta yi ta ci gaba da wanke shinkafar da take yi. Ya juya ya fita zuwa balcony ya yi zamansa, wata dattijuwa da ba za ta wuce shekaru 50 ba ta fito daga ɗaya flat ɗin, idonta sanye da medicated. Ta riƙe jaka ta nufi parking space da ke part ɗin nasa. Ta buɗe ɗaya daga cikin motocin da ke wajen ta shiga ta tada. Horn ta yi bayan ta fito compound ɗin. Abu Turab ya kuma kallon motar ya ɗauke kai don ya san lokacin da yake dawowa daga masallaci lokacin mai gadin ya tafi. Ta yi horn ya yi sau uku. Can Abu Turab ya miƙe ya isa gate ɗin ya buɗe mata. Sauke gilas ta yi ta ƙarasa gate ɗinta da motar tana kallon shi, murmushi ɗauke a fuskarta ta ce, "Na gode ƙwarai." Ya duƙar da kai ya ce, "Ina yini?" Ta ce, "Lafiya lau. Kai new ne a cikin nan kenan?"
Kai ya gyaɗa mata ya ce, "Eh, ni ne." Ta ce, "Masha Allah, you are welcome. Tare da mai ɗakinka ko?" Ya ɗan yi jim sai kuma da sauri ya ce, "Eh." Ta ce, "To sannunku da zuwa. Ni ne a ɗaya ɓangaren namu, ina da yara guda uku. Hope za mu dinga ba maƙwabtaka haƙƙinta ko?" Murmushi ya yi sosai ya ce, "Insha Allah." Ita ma ta yi murmushi ta ce, "Masha Allah." Daga haka ta fice. Ta ce masa kawai sai na dawo. Ya ce, "To Allah ya tsare." Daga haka ta ja motarta ta fita ya rufe gate ɗin. Haka kawai ya ji matar ta burge shi, sai yake ganin ta kamar maminsa. Yana murmushi ya koma balcony ya yi zaman shi. Shinkafa da miya Sama ta girka, tana gamawa ta fito ta gan shi har lokacin yana zaune a balcony. Ta juya jikin ƙofa ta ce, "Na gama." Ya kalle ta ya zaro ido ya ce, "Well done, sweetheart." Murmushi ta yi ta juya ta koma ciki, ya miƙe ya bi bayanta. A tare ya sa ta zuba musu abincin don yana son ta ci da yawa. Ai kuwa haka ya yi forcing ɗinta sai da suka cinye abincin. Ya yi tagumi ya ce, "But wa ya koya miki girki haka, my dear?" Ta ce, "My mom ce ta koya min." Ya lumshe ido ya ce, "You are very good, kin iya girki sosai da sosai." A hankali ta ce mai, "Thank you." Ya ce, "Babu wani thank you, please. Bari in je masallaci in dawo saboda lokacin sallah yana neman ƙurewa." Ta ce, "To shi kenan." Ya miƙe ya shiga toilet ya ɗaura alwala ya fita. Ta kwashe plate ɗin don zuwa kicin ta wanke. Bayan magariba yana dawowa daga masallaci matar ɗazu na shigowa. Tsayawa ya har ta yi parking ta fito kafin ta ce komai ya gaishe ta. Da fara'a ta amsa ta ce, "Mai ɗakin naka na cikin? Shiga mu gaisa mu san juna ko?" Ya ce, "Eh. Eh, da kin bari za mu shigo yanzu tun daga aiki kike ai." Ta ce, "To shi kenan, ina jira." Daga haka ta nufi ɓangarenta. Abu Turab ya juya ya shiga cikin gida. Bedroom ya same ta ya ce, "Sama, taso mu je mu gaida maƙwabtanmu." Ta kalle shi ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Yes dear." Miƙewa ta ya ce, "Ki sa hijab mana." Ba musu ta ɗau ɗaya daga cikin sabbin hijabs ɗin da ya siya mata ta saka. Sannan suka fita, yana gaba tana biye da shi a baya. Ƙararrawa ya danna, ba a ɗau wani lokaci ba wata yarinya da ba za ta wuce shekarun Samanta ba ta zo ta buɗe ƙofar. Kallonsa ta shiga yi. Abu Turab ya ce, "Hello, mom ɗinku na ciki ko?" Ta ba sa hanya ta ce, "Eh, welcome." Abu Turab ya shiga falon, Sama ta bi bayansa, sai falon ya suka ga falon ya haɗu saboda gani. Daga gani ka san naira ta zauna. Zama ya yi kan kujera ya nuna wa Sama gefensa ta zauna. Yarinyar ta wuce ciki sai ga ta ta fito tare da mom ɗin tasu. Da fara'arta ta ƙaraso falon tana kallon Sama ta ce, "Sannunku da zuwa." Sama ta sauke kai ƙasa ta gaishe ta, ta amsa mata da murmushi ta ce, "Nice to meet you. Ya sunanki?" Satar kallonsa Sama ta yi. Yana murmushi ya ce, "Sunanta Samha." Matar ta yi murmushi ita ma ta ce, "To kai fa?" Yana shafa kai ya ce, "Sunana Aliyu." Ta buɗe ido ta ce, "Masha Allah, ashe abbana ne. Amma sabon aure ne kuka yi ko?" ‘Yar dariya ya ce, "Eh, haka ne." Ta ce, "Ai na ga alama. Allah ya kawo zuri'a ɗayyiba. Ni sunana Hajara." Zaro ido ya ce, "Mom ɗita kenan." Ta ce, "Kai haba, da gaske? Shi kenan na samu ɗa da kuma babana." Ya yi dariya ya ce, "Allah kuwa." Ta ce, "Allah kuwa."